Ko mutum wallahi daina bata ma kanshi lokaci a wannan lokaci. Wallahi tallahi billahi alazim, ko kaso ko kaki, ɗariƙa ne sai an yi ta, ba za a daina ba. Tijjaniya ba za a daina ba, ƙadiriya ba za a daina ba, izala ba za a daina ba, salafiya ba za a daina ba, shi'a ma ba za a daina ba, ƙur'ani zalla ba za a daina ba. Domin Allah maɗaukakin sarki abin da ya gaya mana kenan. Saboda haka mutum kada ma ya tsaya ya ɓata ma kanshi lokaci akan irin waɗannan abubuwa. In za ka yi karatu, ka yi karatu kawai. Abin da ka fahimta, ka ɗauki abin da ka fahimta a fahimtar ka. Musulunci ba za a daina ba, kafirci ba za a daina ba, kiristanci ba za a daina ba. Haka Allah ya ce, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum. Kaga anan fa sai da aka kawo kafiri. Allah ne ya halicce ku, daga cikin ku akwai muminai, daga cikin ku akwai kafiri. Saboda haka dole sai an yi kiristanci ko kaso ko kaki, dole sai an yi kafirci ko kaso ko kaki, dole sai an yi bori. Saboda haka me yana bata maka kanka lokaci? Musulunci ka fahimta, yi musuluncinka. A musuluncin Tijjaniya ka fahimta, kana yin lazumin Tijjaniya, yi tijjaniyarka. Allah ya ce wallahi ma ta'amaluna basirun ko Allah ya san abin da kuke aikatawa. A wata aya, ina ganin wace sura ne, inda Allah ke cewa walau sha'a rabbuka, cikin suratul Hud, walau sha'a rabbuka, da Allah ya so ubangijinka, an Allah na magana da annabi, Allah yake cewa da ya so laja'alan nasa ummatan, da Allah ya so da sai ya sanya al'umma ta zamanto al'umma ɗaya, addini ɗaya, amma ba haka Allah ya so ba. Allah ya so al'umma ta zamanto akwai fahimta daban-daban. Kuma sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbik. Ba za su gushe ba ana saɓani akan fahimta daban-daban sai dai wanda Allah ya tsare. To wannan abin da Allah ya faɗa kenan ko? Walizalika khalaqahum, kuma Allah ya ce ya halicci al'umma ne dan hakan, sai an samu saɓani dole. To kaka bata ma kanka lokaci. Ka tsaya wai kana sukan wani, wannan dan kaza ne, wannan dan ɓangare kaza ne. Ka fahimci gaskiya, ka bi gaskiya, abin da ka fahimta ka bi. An fahimta? Amma ba za mu fasa faɗin duk wani abu. Wallahi wallahi wallahi, duk abin da muka fahimta a Alƙur'ani, muka ji wani abu ya saba ma Alƙur'ani, to za mu bar shi ba ko menene, za mu tsaya kan Alƙur'ani ne. An gana wasan ai yawa. Abin da mutum yake bamu ya daina, abin da yake ganin zai iya bamu kai ya bamu, amma muna nan kan wannan matsaya. An fahimci Hausa na? Allah ya datar da mu. Sai ina ne za mu tashi kaza ko to.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau bandiredi ce, ranar Juma'a 3 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447, yayi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 26 ga wata na 9 September miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo na wannan malami da kunne na basira. Dalilin saka muku wannan bidiyo dai ya kasance mabuɗin kunne ga dukkan wanda ke tunanin duniya sai an maishe ta libur, kowa ya zama musulmi. Ga dukkan wanda ke tunanin ƙasarsu sai kowa ya zama libur, an zama musulmi 100%. Ga dukkan wanda ke dibin garinsu kowa sai ya zama musulmi, an bar ayyukan banza. Duk wanda ke da irin wannan mummunan tunani to ya jahilci Alƙur'ani, kuma ya jahilci al'amuran Allah maɗaukakin sarki, kuma ya jahilci dan ne Allah ya yi halitta, kuma ya jahilci dan ne Allah ya yi wuta, ya yi aljanna, ya jahilci dan ne Allah ya ce akwai hisabi, ya jahilci dan ne Allah ya ce akwai azaba a cikin kabari. Domin inda Allah bai da wata manuwa ga al'umma, da duka babu dalilan kawo wa'yanga abubuwa, sai ai kowa musulmi, in an mutu gaba ɗaya sai a shiga aljanna, shikenan, babu hisabi, babu kaza, babu kaza. To amma karnan farauta 'yan siyasa sun laɓe suna haushi, wasu suna nuna mu duniya cewa awo Nijar ya kamata kowa ya zama musulmi, kowa ya bar aikin da yake yi na lalata. Wannan ba zai taɓa yiwa ba har abada. Wannan shi ke nuna jahilcin ka ga Alƙur'ani. To kaga wayannan ayoyi suna nan a cikin Alƙur'ani, amma da ni ne ni fara hitowa ni wannan bayani, yayu wasu daga cikin karnan farauta 'yan siyasa za su ɗauka son zuciya ta na ni faɗa. To amma sai muka samu wani bawa Allah malami a cikin Najeriya wanda bai san ni ba, ban san shi ba, yayi wannan nasiha daidai da irin al'amuran da ke faruwa a ƙasar Nijar. Wanda kai da kanka ka san da ayoyi ne na Alƙur'ani ake karantawa, kuma za mu sake maimaita muku. Daga farko ya karanto aya ta farko, yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicce ku.
Da ya halicce ku, sai ya halicce ku daga cikin ku akwai kafirai, daga cikin ku akwai mu'minai. Babu yanda za ka iya yi duniya ka ce ba za a yi kafirci ba. Ba yanda za ka yi duniya ka ce ƙasar ku ba za a yi bori ba, wallahi babu. Kuma babu wanda ya isa shi hana. Saboda mi? Saboda shi Allah ya yi ku kafirai, ya yi ku muminai. Kafiran nan sai su yi kafirci, muminan nan sai su yi aikin imani. Haka Allah ya tsara duniya. Ashe ka kuma ka ce dole sai an sa kowa mun zama kashi 100 bisa 100 duka Nijar musulmi na, wallahi ka jahilci Alƙur'ani, ka jahilci addinin musulunci. Ba ya yiwa. Dole sai an samu kasusuwan nan na kiristoci, na kaza na kaza, wanda ba musulmi ba, kai har masu bautar gumaka baka yi hankali ba sai ka samu. Hey! Dan da shi an ka fara. Kuma za a iya hana mutane a ce ba za su yi wannan ba, saboda Allah ya riga ya yi mutane kafirai, ya yi su muminai. Ba wanda ya canza wannan kaddara ta Allah madaukakin sarki. Na farko kenan. Na biyu ya ce wallahu bima ta'maluna basir, game da ayyukan da kuke aikatawa Allah mai gani na. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa cikin Alqur'ani: i'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna alim. Ku tai kowa shi aikata abin da yake so, ya ku mutane da aljannu. Kowa ya tai ya aikata abin da yake so. Inni bima ta'maluna alim, ni game da ayyukan da za ku aikatawa masani nake, na san komi. Wani wuri ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, kai wa'azi ya kai mai wa'azi, tabbaci haƙiƙan tunatarwa tana amfanin masu imani. Wa'azi yana amfanin masu imani. Ashe wa'azin ma ai an yi shi masu imani na ke amfanuwa da shi. Wani wuri ya ce sai ya zakaru mai yakhsha. Idan aka yi wa'azi, shi wanda ke jin tsoron Allah zai tuna. Wai ta jannabu hal ashqa. Amma shi shaqi wanda bai da rabo a gobe alkiyama, eh an yi wa'azi gudu yake yi saboda bai da rabo a gobe alkiyama. Haka Allah ya tsara, ya uwana musulmi. Ashe ba za ka iya mai da duniya ta zama libar ka ce kowa sai ya zama musulmi ba. Wannan yana nuna tsantsar jahilci kaga Alqur'ani, tsantsar jahilci kaga addinin musulunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku saurara mutanen duniya, walau sha'a rabbuka laja'ala nasu ummatan wahida. Da Allah ya so da ba za a yi wannan rikici ba na ga kiristoci, ga yan bori, ga matsafa. Inda Allah ya so ya ce ba za a yi ba, laja'alakum ummatan wahida, sai ya sanya ku al'umma ɗaya, addini ɗaya. Menene umma? Addini. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan addinin kuna milla milla ƙwaya ɗaya, shine ummatan wahida. Sai Allah sai ya kuka kasance kuna addini ɗai, addinin musulunci. Amma Allah bai so ba. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahimallahu. Ba za su gushe ba inda Allah suna saɓani sai wanda Allah ya yi masa rahama. Dole haka duniya take, kuma haka za ta kahu a duniya, kuma haka duniyar za ta tashi. Tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har Annabi ya bar duniya, ai akwai kafirai ba su kare ba. A cikin garin Madina akwai kiristoci, akwai Yahudawa, ko ba haka nan ba? Kai ka karanta tarihi. Kuma har yanzu cikin garin Makka ba za ka ci babu wa'yan ba, saboda haka Allah ya tsara. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Fiyayyen karni na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine karnin da Annabi ya rayu a cikin sa. In an ce karni wahid, shekara 100 su ne karni. Shekara 100 wanda Annabi ya rayu tun daga shi har sahabbansa, babu wani al'umma da za ta zakkuwa wadda ta fi wata al'umma. Wasu shekara 100 na bayan sahabbai, babu wata al'umma da za ta zakkuwa wadda ta fi wacce al'umma ta shekara 200. Wata al'umma wadda za ta zakkuwa ta shekara 300 ba ta zama ta zama daidai da al'umma ta shekara 200. Wata al'umma wadda za ta zo ta shekara 400 ba ta zamowa daidai da al'ummar shekara 300. Al'ummar da za ta zakkuwa bayan shekara 400 ba za ta zama haka ake, haka ake, haka duniya take tahe, tana komawa baya, tana komawa baya. Mutanen kirki suna barin duniya. In garin ku na, in ƙasar ku ta, in Afirka na, in aka ce ga wani malami yau ya mutu, to duniya sai ta tashi, ba za a taɓa samun wani wanda zai komowa.